Malam ya ce nau'i na farko shine kafirci babba. Kafirci babba wanda yake shi kafircin yukhriju minal milla, yana fitar da mai yi ne daga addinin musulunci. Wa huwa khamsatu aqsami. Wannan kafircin babba mai fitar da mai yi ne daga musulunci ya kasu kashi biyar. Shi kuma ya kasu kashi biyar. Alqismul awwal, kashi na farko, kufru takdhib, kafircin ƙaryatawa. Kaji na farko. A meye kafircin ƙaryatawa? Shine mutum ya ƙaryata Allah da manzon shi, ko mutum ya yi ƙarya ya jingina ma Allah da manzonai da addini. To wannan nau'i na farko kenan, shine kufur takdhib, kafircin ƙaryatawa. Ƙaryatawa na ɗaukar ma'ana biyu: ko dai mutum ya ƙaryata Allah da manzon Allah da musulunci, ko mutum ya yi ƙarya ya jingina ma Allah da manzon shi da addinin musulunci. Duka wannan kafirci babba mai fitar da mutum a musulunci. Mala ya ce wa dalilu, abinda addalili akan wannan, qauluhu ta'ala, faɗarsa madaukakin sarki: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba aw kazzaba bil haqqi lamma jaa, alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Al-Ankabut. Malam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, wayayi zaluncin wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah? Bi ma'ana la ahada azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, ba wanda yayi zaluncin wanda yayi kirkiro ƙarya ya jingina ma Allah, aw kazzaba bil haqqi lamma jaa, ko kuma ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo mai. Allah ya faɗa, manzon shi ya faɗa, amma sai mutum ya ƙaryata, kuma ya gano wannan Qur'ani ne, wannan hadisi, amma sai mutum ya ƙaryata, kai Allah magana banza, ka tabbata su kawai. Shi ma wannan ba wanda ya yi zaluncin wanda ya ƙaryata gaskiya bayan ta zo mai. Na uku sai Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafiri, babu wurin zama, babu makoma, ba matabbata a cikin wutar jahannama ga kafirai. Eh, akwai matabbata, akwai makoma, akwai wurin zama a cikin wutar jahannama ga kafirai. Kaga don Allah ya nuna ma yin ƙarya a jingina mishi da ƙaryata gaskiyar da ta zo daga wuri na kafirci ne, sai Allah ya rufe ayar da cewa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Kaga kenan yin ƙarya a jingina ma Allah da ƙaryata gaskiya bayan ta zo ma mutum kafirci ne. Don shi Allah maɗaukin sarki ya ce babu maurin zama ga su kafirai. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To wannan nau'i ne daga cikin nau'ukan babban kafirci, ko mu ce kashi na farko kenan daga cikin kashe-kashen nau'ukan babban kafirci guda biyu: ƙaryata, yin ƙarya a jingina ma Allah, ko a yi ƙarya a jingina ma manzon shi, ko a yi ƙarya a jingina ma addinin musulunci, ko mutum ya ƙaryata gaskiyar da ta fito daga wurin Allah, ko gaskiyar da ta fito daga manzon Allah, ko gaskiyar da shari'ar musulunci ta tabbatar. Wannan kafirci ne ba. Alƙismu thani, kashi na biyu daga cikin kashe-kashen babban kafirci guda uku: kufurul iba'i wal istikbari ma'a tasdiq, kafircin ƙiyawa da girman kai tare da gaskatawa. Mutum ya ƙi yin abin da Allah da manzo ne suka ce a yi. Mutum ya yi girman kai daga abin da Allah da manzonsa sun ka faɗa, ma'at tasdiq, tare da kuma gasgatawa. Yana ji, eh, gaskiya ne, Allah gaskiya ne, magana shi gaskiya ce, Qur'ani, manzon Allah gaskiya ne, sunna shi gaskiya ce, addinin musulunci shine addini na gaskiya, amma da duk abin da Allah da manzo ne suka ce a yi bai, duk abin da shari'ar musulunci ce wannan tsari ne na su ɗayan musulunci su yadda da shi su bi bai, sai ya yi girman kai da abin. Amma ya yadda, eh, gaskiya ne, Allah ya faɗa, manzo ne ya faɗa, ya gaskiya ne, addinin musulunci gaskiya ne, shine addini na gaskiya, kuma tsari shine daidai, yaya bai yi. Me ya hana shi? Ko menene can shi ya sani, amma dai zai yi girman kai ya ƙi. To wannan kafirci nau'i ne daga cikin nau'ukan abin nan babban kafirci wanda ke fitar da mutum daga musulunci. Malam ya ce wa dalilu qauluhu ta'ala, abin da addalili akan wannan kashi na biyu din faɗarsa madaukakin sarki. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Allah madaukakin sarki ya ce ma ma'aikin Allah, ka tuna musu, ka gaya musu lokacin da mun ka ce ma mala'iku ku yi ma Adamu alaihi salatu wassalamu sujada. Fasajadu, sai suka yi sujada mala'iku gaba ɗaya, illa iblis, banda iblis, shaidan sai ya ƙi. Illa iblis aba, shi ya ƙi, wastakbara, sai ya yi girman kai. Kaji ko aba wastakbara. Can haka mala ya ce mana kufrul iba'i wal istikbar, kafircin kiyawa da girman kai. Iblis sai ya ƙi kuma ya yi girman kai. Sai Allah ce wa kana minal kafirin, sai ya kasance cikin kafirai. Kaji abin da ya jama iblis abin da yake ciki yanzu. Ya yarda Allah gaskiya ne, ya sani. Don shi ce yake tare da mala'iku ma can yake sama. Ya yarda manzon Allah gaskiya ne komi. Amma a yi ma Annabi Adamu sujada ya ƙi. Me yasa bai sujada? Ya ƙiya kawai da girman kai. Me ya girman kai? Yana ganin ya fi Adam. Don Adam alaihi salatu wasalam an yi shi ne daga ƙasa, shi ko an yi shi da wuta, sai ga shi sinadarin da an ka yi shi da shi, to ya yi sinadarin da an ka yi Adamu da shi. Don haka magana ya yi ma Adamu sujada ba ta taso ba, bai. Kaga girman ka kenan. To kaji waɗannan abubuwa biyu su suka ja ma Iblis abin da yake ciki yanzu. Kaga mu ma sai mu yi hankali, sai mu yi hankali. Da daman mu haka muke. Addini ma zaɓe muke yi. Inda mutum an kai daidai ya karanta irin abin da ya kaso gare ne sai ya bi. In ya karanta abin da bai so ne, bai da shawa gare, bai yi. Sai dai ya gaya ma wasu bai yi. In an ka faɗa mai abin da an yi daidai, faɗuwa ta daidai da zama, zai ji daɗi, zai yarda, zai girgiza kai har ya ƙara gaba. In an ka faɗi abin da ina ya ci karo da abin da a ƙunshi a rayuwar shi da yadda yake rayuwa, sai ya ƙiya kuma ya girman kai. Ko ya ji wani ya sake maimaita bai ce, kai malam, ka raba mu da wannan maganar banza, ka kafirta malam, sai dai a sake sabon lale, ka sake kalmar shahada, ka zama musulmi, sai a ɗauka kuma daga farko a ci tafiya. Kyan matsalar da musulmi musulmi wani saboda yana jin mulki gare shi, wani yana jin kuɗi, wani jin da ya kawai ya waye, wai shi waye ne. Da kai akwai wayewa ga wanda ke bin Allah da annabi? Ya ba waye. Waye yakan shine wanda ya san ga wanda ya yi shi kuma ga ɗan aikin wanda ya yo shi, ya yi ya sacin duniyar, to zai bi duk abin da ake so a yi. Komin kuɗi ne, komin mulki ne, komin ilimi ne, komin dabara ta da menene da ci gaban da yake ganin ya ci gaba a rayuwar duniya, to wayewar shine mutum ya rusun namu wanda ke da mallaka komi da kowa, kuma wanda komi da kowa za su koma a hannun shi. Allah ya tsare mu. A aya ta 34 a suratul Baqara. Amma ya ce al-qismu thalith, kashi na uku, ma'ana nau'i na uku daga cikin nau'ukan babban kafirci mai fitar da mutum daga addinin musulunci kuma ya tabbatar da mutum cikin wuta. Mala ya ce kufuru shakki wa huwa kufuru zanni, kafircin shakka shine kafircin zato. Ina ma'anar kafircin shakka? Shine Allah da manzo ne su faɗa, musulunci ya tabbatar da abu, sai mutum ya ji shi yana shakka akan abin da Allah da manzonsa suka faɗa. Musulunci, shari'a, addinin musulunci ya tabbatar da abu, sai mutum ya ji shi shakku yake, yana ganin abin imagination ne kawai, ba gaskiya ba ne, ba haka abin yake. To ya rinka ganin cewa kai, Allah, duk abin majazi ne. To da zarar mutum ya samu shakka akan na Allah da annabi ko addinin musulunci, kafirci babba mai fitar da mutum a addinin musulunci. Wazzanni, ko kuma abin nan da kuma abin nan, wa huwa kufuru zanni, kuma shine dai kafircin na zato. Allah ya ce kaza, kai kuma ka ji ina akasin na Allah a garanka, kuma shi kake ganin shine daidai. Manzon Allah ya ce kaza, sai ka ji akasin na manzon Allah shine a ranka, shine daidai, shi ma kafirci ne, shine wa huwa kufuru zanni. Zamu ji cikin aya. Ba zato wanga da muka saba ba, zato na tabbatar su. Allah ya ce ga hanyar da ake bi shi a shiga aljanna, sai ka ji ina ai an bi wannan ma, kana kyautar zaton za a shiga aljanna, ka kafirta. Manzon Allah ce ga hanya ta shirya, eh an bi ta an shirya, kun bi ta shirye ne, wani ya ji cewa ina ga wata hanya ma ita ma an bi ta shiriya ce, shi ma ka kafirta. Allah ya tsare mu.
Wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili akan wannan faɗarsa maɗaukakin sarki, wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, sai ya shiga aljannar shi, gonar shi, ya shiga gonar shi, wa huwa zalimun li nafsi, yana mai zalunta kanshi. Qala ma azunnu an tabida hadhihi abada, sai ya ce shi kan baya tsammanin wannan gonar za ta gushe har abada. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kuma bani zaton kiyama za ta tsaya. Wala in rudittu ila rabbi, a tahidin ma sa'ata qa'ima, ba ni tsammanin kiyama, sa'a kiyama za ta tsaya. Sai ce wala in rudittu ila rabbi, to a tahidin ma koda ta tsaya, ya ce wallahi tabbas koda na koma wurin Ubangiji na, koda kiyama ta tsaya, to la'ajidanna khairan min munqaliba, zan samu makoma fiye da wannan amfanin gona, fiye da wannan arziki da nake da a nan gidan duniya. Mun ji magana? Kaga nan duk yana karkade, yana shakka abin da Allah ya tabbatar, kuma yana tabbatar da abin da yake zato a rayuwar shi. Sannan ya ci gaba da cewa maɗaukin sarki ya ce muna qala lahu sahibu wa huwa yuhawiru, sai aboki ne ya ce mishi, yana mai yi masa musu, yana mai masa muhawara, inkari na abin da ya faɗa. Ya ce mai aka farta billazi khalaqaka min turab, yanzu zaka kafirce ma wanda ya halitta asalinka daga ƙasa, summa min nutfa, sannan kai kuma in an halice ka da digon mani, summa sawwaka rajula, sannan Allah ya daidaita ka a matsayin namiji daidaitacce. Lakinna huwa Allahu rabbi, ya ce to sai dai ni Allah shine Ubangiji, wala ashriku bi abin nan, wala ushriku bi rabbi ahada, bani hada wani da Ubangiji. Al-Kahf aya ta 35 zuwa 38. To kaji dalili malam ya kawo ma hujja na cewa mutum yayi shakkar abin da Allah ya faɗa ko manzon shi ko abin da shari'ar musulunci ta tabbatar, shakkar wannan abin kafirci ne. Sannan kuma mutum ya zaci akasin abin da Allah ya tabbatar da manzo ne da addini, ka zaci shi daidai bayan ka tabbatar da wancan shine daidai, shi ma kafirci. Kamar ka ce malam don me ya ce a gashi ya kawo mana kissa wancan kafirin da shi da aboki ne mumini. Ka dibi bibi ayoyin mu gani karo na biyu. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Ya shiga gona, aljannatu shine sunan gona a larabci. In an ce aljannatu ana nufin gona wadda ta haɗa duk nau'in ‘ya'yan itace ko kayan marmari ko amfanin gona. Mun gana bin? Hey, to da ya shiga sai ya ce ma azunnu an tafi da hazihi abada, ban tsammani wannan za ta gushe har abada. Kaga inkari ko? Yo ai ba gona ba, duniyar ma gaba da me za ta yi? Za ta gushe. In mutum ya ji cewa ka ai wanga gida nashi da ya kero hawa dozin guda, wallahi har abada gida bai gushewa, ya tabbata abada abada. To kaga da ta tashin kiyama. Kaji wannan shakka ne na tashin kiyama. Kaji gaba ta farko. Sannan da ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kai haka nan ma ba ni zaton kiyama za ta tsaya. Ko da ma gonar ta gushe, a tafi ɗin duniyar duk ta kau, an lalace tsarin samai da kasai, to ko da an mutu yana ganin kuma kiyama ba za ta tsaya ba, ba za a tada mutane ba a yi musu hisabi a ba kowa sakamako ne. Kaji na biyu. Can cewa gona ba ta gushewa, kaga yana ganin duniya za ta yi ne, za ta tabbata. Kaga ƙaryata Qur'ani ne, ƙaryata Allah ne da manzon shi. Sannan na biyu ya ƙaryata kuma in ma ta gushin an mutu, to kuma ba a tashi, ba a tada mutane balai a bincike su abin da suka yi, balai a yi musu sakamako. Kaji biyu. To sannan na uku sai ya zo kuma ya yanke makai ne cewa shi ɗan aljanna, ya yanke makai ne kyakkyawan sakamako, ya yanke makai ne kyakkyawan makoma. Ya ce kai wala in rudittu ila rabbi, a tahidin za a mutu, za a tashi a yi hisabi. Ya ce kuma tabbas wallahi in na koma wurin Ubangiji na la'ajidanna khairan min munqalaba, zan samu Mafificin makoma, mafi alkhairin makoma, ma'ana mafi alkhairin sakamako ga wannan gonar, ma'ana zai samu abin da ma ya fi arzikin da yake ciki a nan duniya. Yana ganin tunda a duniya babba ne, mai kuɗi ne, a lahira ma dole mai kuɗi shi ma can babba ne. Ba haka ba ne. Har yau haka wasu jahilan masu kuɗi da masu mulki suke gani, wanda abba duniya don dole ya zama babba lahira. Ina, illa man atallaha dattijo bi qalbin salim, sai wanda iska Allah da zuciya kubutacciya daga kafirci da shirka da bid'a da riya. Sai wanda ya je ma Allah da zuciya amintatta kubutatta daga mi? Daga kafirci. Ba kafirci, babu shirka, zuciya na da tauhidi kenan. Babu bid'a, akwai sunna. Babu riya, akwai ikhlasi. To kaji abubuwan da ya can ya kore, nan kuma sai ya ba kai ne makoma mai kyau. Yadda ka san yanzu, yadda ka sani dai mutum ya miƙe aka zace wallahi shi dan aljanna ne, to kaga an tashi. Wanda duk ya mutu da wannan aqida cewa wallahi shi da ya mutu aljanna ya mutu bai tuba ba, ba za an kare ko hanyar aljanna ba zai gani. To shine wannan ya ce tabbas wallahi ko an koma wurin ubangijin an sakamako zai samu ma sakamako abin nan an koma wurin Allah ya sakan kama mutane, to zai samu kyakkyawan sakamakon abin da yake ciki. Kaga ya yanke, ya yi makai ne, shine azzannu din, ya tabbatar makai ne kaza, saboda idan zanna ta zo sai an ka samu anna gabaninta, to na tabbatarwa ne ba korewa ba. Amma yanzu da ta zo anna ba ta zo bayan ta ba, to yana nan a matsayin da aka saba na kwankwanto na zato. Allah ya tsare. To sannan kuma kaga ɓangare guda sai aboki ne mai imani sai ya ce mai a yana mai musu da inkari, ya ce mai aka farta billazi khalaqaka min turab. Kaga wannan mumini ne, shi yana sani bayan ga imani ga ilimi, ya san wannan magana da yayi kafirci ce kai tsaye. Sai ce mai yanzu zaka kafirce ma wanda ya halicci asalinka daga ƙasa, ma'ana wanda ya halicci kakanka Adam alaihi salatu wassalam, shi ake magana. Cewa kuma summa min nutfa, sannan kai kuma aka halicce ka daga mani. Kaga sauran mu ɗayan Adam, banda Adam din, duk da digon maniyi shine sanadari da Allah madaukin sarki ya halicce mu da shi. Summa sawwaka rajula, bayan digon maniyin ya zauna a mahaifa ya yi 40 40 da yake ha uku kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna. To sannan kuma sai Allah ya daidaita halitta ta Adam daga digon maniyi, bayan ya yi kwana 40 a mahaifa ya koma gudan jini, saren jinin ya kwana 40 ya koma tsoka. To sannan da tsoka a zo a fidda mata jijiyoyi, a hidda kashi, a hidda ɓargo, a yi komi. Mala'ikan da ke kula da mahaifa ya tambayi Ubangiji, mutum ne namiji ne ko mace, ‘yan biyu ko guda ko ‘yan uku? In Allah ce kaza ne, sai ya ci gaba da aikin da an kasa shi. Sannan da ya busa rai, a rubuta kaza, a yi kaza, sai a fitar da mutum. To kaga wannan da yake mai imani ne kuma ga ilimi, sai ce mai zo zaka kafirce wanda halicce ka ta wannan hanyoyi. Kenan maganar da yayi mecece? Kafirci ce. Shi yasa aboki ne mai imani da ilimi ya tabbatar mai da kafirci kai tsaye. Yace to amma dai ni kan Allah shine Ubangiji, ban haɗa kowa da Ubangiji. Ka gani? To mu lura da waɗannan abubuwa. Ba a shakka na abin da shari'a ta tabbatar, ba a shakar abin da Allah ya tabbatar, ba a shakka abin da manzon Allah ya tabbatar. Yadda ake yi, to ko da baka yi aiki da abin ba sai a rubuta ma zunubi, kana nan musulmi. Amma in kai shakku ko kayi, babu lada, kana nan cikin kafirci. Sannan mutum bai tabbatar ma kai ne abin da yake gaibi ne, abin da ka tabbatar ma kanka shi ba naka ba ne, hannun Allah yake. To mutum bai tabbatar ma kai ne shi, shi ma kafirci. Ka kore abin da Allah tabbatar kuma ka tabbatar da abin da Allah bai tabbatar ba, kafirci ne. Ko in suka haɗu duka biyu kafirci, aka samu guda daga cikin su kafirci. Allah ya tsare mu. To kaga irin wannan ne gulatu sufiya suke yi. Mutum ya miƙe tsaye cikin mutane ce duk wanda Allah ya gafarta. Mutum ya miƙe ce duk wanda annan ya sa su aljanna, suna sallah ko ba su sallah, duk ya kai su aljanna. Kaga wannan tabbatar da abin da yake bai kamata mutum ya tabbatar ba, bai da abin nan iko na tabbatar da shi da bayar da shi, to irin shi ne kufuru zanni ke, ba daidai ba ne ba. Allah madaukin sarki ya tsare. Ga gaban mu da za mu tsaya mai bima ta ƙarshe ko a alqismur rabi, kashi na huɗu daga cikin nau'ukan babban kafirci guda biyar. Malam ya ce kufrul i'rad, kafircin kau da kai. Me yake nufi da wannan? Shine mutum ya kau da kanshi daga addinin musulunci. Kawai wani musulmi ne, amma ya nemi ilimin musulunci, ya san wajibi ne ta ɓangaren tauhidi da aƙida, ɓangaren tsarki, ɓangaren ibada, ɓangaren mu'amala, ɓangaren akhlaq, Sai mutum ya kiya, ba ruwa ne da neman sanin meye musulunci yake ciki, ya san ma dole ne bai, kuma ko ya sani din bai aiki da wannan abin, abin da rai ne ke so, abin da tsarin rayuwa ce ta nuna mai, ko tsarin rayuwar wasu ko na wani, shi yake bi kawai. Wannan shi ma kafirci ne. Abin da da dama mu muke ciki yanzu, in ka ji ana magana karatu, karatun boko aka, in ka ji ana tawaɗawa na lalace bai karatu, na boko ake ne. In ka ɗauki na addini ne kai asamna, kaga uwa da uba suna kai ruwa rana da ɗansu ko ɗiyansu, ai ya lalace, ya zan ɗan iska, baya karatu. Kakka tambaya, karatun samun tuwo ne da kunu da zana da rakan sawa shi ake magana, ba ruwan kowa. Sai an kai yarinya har ta zan mama, har ta zan kaka, har ta aure, ta samu jikanya, sannan ta tambaye ka matsala haila. Ko da take ma wannan tambaya tana da digiri. To me yawan faɗin digirin ki? Me yawan faɗin abin da ubanki ya miki? Ba amfani. Kaga kenan duk ibada da mace ke yi ba tsarki, dan bala kawai take. Sai mutum ya yi ya kare da jikoki da komi, in ya ji ana magana kaza sannan ya ce, "Ah, yau Alhaji Kamala, ina son ganka can, na ji wajen huɗu juma'a masallaci kaza, liman wani ya ce kaza, waya matsalar take?" Ah, subhanallah. To kai tun da kake duniya mi kake yi haka? To kaga wannan matsala ce. Abinda muke kenan, ko tashi mishi musulmi ne, dan musulmi, jikan musulmi, kuma ma jikan shehu. Don haka mi an wajibi ne gehen tauhidi da aqida? Ba ruwa. Mi an wajibi ne wurin tsarki? Ba ruwa. Me wajibi ne wajen ibada? Ba ruwa ne. Me an wajibi ne sani wurin mu'amala? Yan ce mu'amala da ana nufin gefen kasuwanci, gefen aure, gefen noma, kiwo, aikin gwamnati, kaga mu'amala ne. To duk inda ka samu kanka dole ka koya a shari'a, a sanar da kai ga yadda za ka yi sana'a hannu, ga yadda za ka yi aikin gwamnati, ga yadda za ka yi noma, ga yadda za ka yi kiwo, ga yadda ya kamata ka yi siyasa, ga yadda za ka zauna da matarka, ga ɗiyanka, makwabta, ga kaza, da ba ruwan. To kawar da kai ɗin nan shine ake nufi. Mutum ya kawar da kai ne daga addinin musulunci, baka neman sanin wajibinka kuma baka aiki da wajibinka, ko da ka sani bale baka sani. Illa ce. Ba muna kushe kai karatun boko ba ne, ko kai kasuwanci, ko kai aikin gwamnati, ko na kamfani, ko noma, ko kiwo. Ba mu ba yan boko haramun ba ne. Amma dai yadda kake neman waɗannan abubuwa don ka ci ka sha, ka gina wurin zaman da zaka bar ma wasu gado, to ka gyara permanent site naka fiye da yadda kake gyara nan temporary site naka. Yadda ake tsaye ga harkar boko da kasuwanci, to ya kamata na addini ya linka wannan so 12 mana. In wannan bata samu ba, to su tafi kunnen doki. Amma yanzu wannan da kuke nema na duniya shi ya linka na addinin musu 12. Kuma ga mutane suna gani wasu na ji, sai mutum ya kai ya kai sai ka ji an ce ya mutu. Sai mutum ya zama duk abin da yake zama sai ka ji an ce an sauke shi. Kuma kowa bai ɗaukar darasi. Sai mutum ya samu ya tara sai ka ji an ce ya kare. Ka gani? Tamma ina. Kamar ka ce malam, don me ka ce irin wannan nau'in kafir, wannan aiki mutum ya kawo da kai daga addini, bai neman sanin wajibi ne, bai aiki da shi, kafirci ne? Ya ce wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili faɗar sa madaukakin sarki, wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. Waɗanda suka kafirta to masu kau da kai ne daga abin da ake musu gargaɗi. Ka gani? Wanda suka kafirta masu kau da kai ne daga abin da ake musu gargaɗi. Nau'i ne na kafirci, mutum ya zauna bai ɓaruwa ne da jin wa'azi, shi bai yi karatu ba, yanzu bai yi, bai tambaya, bai sauraron karatu, bai sauraron wa'azi, ba ruwa ne, yi kawai yake, kuma ko ai mai gargaɗi bai bi, kawai da kai yake, yadda rayuwa take so haka yake, kuma ya musulmi ne. Sallan ma in ya zo yadda gada ma haka ake yi, in ma an ce ana karantar da mutane aikin sallah sai ce, "Ah, kai wane, kai yanzu kake karatu sifa sallah duk shekara kaza, baka san yadda ake sallah ba?" Sai kuma shi ma bai iya ba. Da ya zo zai yi ruku'i ko sujada za ka ga dambala kawai yake, bai san bambanci tsakanin zaman ta ya farko da zaman tafiya da biyu. Sai yin sallah ma bai san da ake ba, zero. Fatiha ma bai iya karatun ta ba. Da za a haɗa mai malaman Qur'ani ko mai malam Sani ta tsaya zai mace karanta Fatiha, Sani ta zai ta mai underline kawai, zai sai da kai kawai. Zan abin da ake yi. Kuma yana da wani mai karatun sallah yanzu, mai karatu ya san sallah. Wannan illa ce, kawar da kai daga addini, ba a neman ilimin shi, ba a aiki da shi, kafirci ne. Ko kana sallah, kana azumi, kana zakka, ka je hajji, kana kaza, kana kaza, kafirci. Dole ka san wajibinka ta kowane ɓangare. In ka san wajibinka kuma dole ka yi tsaye a kai, kakka kau da kai. Ka yi karatu, ɗalibi ilimi yake ko malami ko wanda ya kore ma kai ne jahilci, Amma kuma ba ka bin abin da ka sani, kafirci ne a addinin musulunci. Allah ya tsare. In kana son ka gane wannan, mutum ya samu admission a institution daga cikin institutions, an ba shi offer da komai, ya je ya registration, ya yi komai, kaga ai student ne ko? To amma shi kenan bai zuwa makaranta, bai attending lectures, bale an ba da assignment ne, bale test, bale exam. Radda an ka ba shi admission, ya dawo ya registration, ya komai, ya koma gida ya zama ne. Bayan shekaru sun kare, ya zo sadda za a ba ƴan uwa ne shahada, certificate na digiri, yaya za a bashi? Ba a bashi, makaranta ba su san da shi. To haka da musulunci, don kana musulmi ɗai baka san wajibinka ba, baka aiki da shi, an samu matsala. Haka abin yake, wani gashi nan makaranta ta sa, eh, yanzu muna da ɗalibai kaza har da wani. To amma daga ran nan ba wanda sake sani. Komi ne. Kaga an samu matsalar. Kaga wannan bai je yayi karatu ba, kuma bai aikata abin da makaranta ta ce yayi, ya tashi zero. To haka nan shi ma na biyun, wanda ya san wajibi ne kuma bai aiki da shi, ya je ya zan ɗan makaranta kuma yana attending lectures, da shi aka komi, da shi aka duk abin da ake yi. To amma kuma ko an yi lecture bai karatu. Eh, an zo wajen assignment, abin da an ka ce bayar daban bai ba da. Eh, an zo wajen test ba ruwa ne, a exam bai ba da abin da zai ba da, amma dai ɗan makaranta ne. Kuma yana attending lectures, ya je ya karatu, ya yi komai. To amma ya ba da abin da an ka tambayi wurin assignment bai ba da, wurin test bai badawa, wurin jarabawa bai yin jarabawa. To me zai faru nan? Shi ma bai tsira. Ga shi da attendance amma babu me, abin da ake neman ya kawo bai kawo, abin da ake neman ya zo da shi bai zo da shi ba. To haka nan musulmin da ya san wajibi ne amma kuma bai aiki da tsarin musulunci ko kwara guda, son rayuwa ta yake bi, to shi ma haka zai samu matsala. Haka yake musulmin da yake musulmi ne, shi bai ma san wajibi balle ya aiki da shi. To haka wa'annan abubuwa guda biyu suke. Dan kasuwa ne ya buɗe shago sama da ƙasa, ya cika da kaya, sai ya kulle shago ya tafi a sai da shekara ta dawo ya zo buɗe shago. Yaya? Kaga sauran yan kasuwa su za su fita da riba har da ribibi, shi kuma inda ya tuma nan na ya faɗo. Haka ne yake addini musulunci. Ke ka gyara gona, a nome, a shuka, kowa ta kati, ba a sake zagaya gona sai ranar da ake girbi da yanka, sai ka ce ma yaranka mu ce gona. Me za ka iske? Ba za ka iske komai ba, don tun da ka yi shuka baka koma ba. Haka na addinin musulunci yake, tun da aka haife ka musulmi ko ka musulunta, baka sake sanin neman sanin ko baka sake ma komai aiki ba. To irin haka abin zai sa. Allah ya tsare. To ga na ƙarshe, al-qismul khamis, kufrun nifaq, kashi na biyar daga cikin kashe-kashen nau'ukan kafirci babba guda biyar. Na ƙarshe ke kufrun nifaq, kafircin munafici, shine mutum ya bayyana musulunci a baka, a zahiri, a gabbai nai, amma a zuciya ta bai yadda ba. A zuciya ta bai yadda da abin. Yi ɗaya yake don kan mutane su ce mai kaza, bi ɗaya yake ka a ce mai kaza, basuwa yake yi ka a ce mai kaza, amma a rai ne bai yadda ba. To shi ma wannan kafirci. Me ya dalili? Ma da ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar sa madaukakin sarki, zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Almunafiqun. Madaukakin sarki ce zalika, wannan abin da ya same su, su munafikan, bi annahum amanu, saboda sun yi imani karon farko, sun furta kalmar shahada, summa kafaru, sannan sai suka kafirta, sai suka ƙi yadda da abin da suka faɗa a bakinsu. Sai Allah ya ce fatu bi'a ala qulubihim, sai aka rufe zukatansu. Don haka ko sun ji gaskiya ba su yarda da ita, ba su ma sauraren gaskiya saurare na fahimta, ba su ganin gaskiya gani na fahimta. Madaukakin sarki ya ce fahum la yafqahun, don haka su ba sa fahimta. Komai an ka faɗi a addini ba su fahimta, komai Allah da manzo ne suka faɗa da malaman addinin musulunci ba su ganewa, kife suke, ganin suke matsala ce, illa ne kaza ne. Allah madaukakin sarki ya tsare. To wa'annan nau'uka kenan guda biyar daga cikin nau'ukan babban kafirci wanda ke fitar da mutum daga musulunci, kuma in mutum ya mutu haka nan ya tabbata a wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya tsare. Ba su kaɗai ba ne, malam ya kawo waɗannan biyar saboda haɗarin da an gare su da kuma yadda suke yawan aukuwa, suna circulating, suna kai kawo cikin al'umma. Shi yasa malam ya zaɓe su kawo mana, suna yawan aukuwa cikin jama'a.
Shi yasa.